Wannan mutumi a tsitsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba. Wannan kalaman da ya faɗa, a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin Annabi? Ƙarƙas tambayar da za a mai, ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba. A daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan tumaki? Ana maganar Annabi ka kawo maganar 'ya'yan tumaki, daidai ne a shari'a wannan? Daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan arna, kwatanta Annabi da 'ya'yan arna, wa iyazu billahi? Daidai ne a siffanta Annabi da ya halaka? To su sani, enough is enough. We are pushed to the wall. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, al'ummar musulman jihar Kano da na Najeriya ba za su aminta ba har sai an ga an tabbatar da an hukunta wannan mutumi. Sannan muna yau mai girma gwamna godiya da mataimakinsa Kwamar Abdulsalam na nuna soyayyarsu ga Annabi. Daga ƙarshe muna godiya ga al'ummar musulmi na jihar Kano da na Najeriya. A ci gaba da addu'a, a ci gaba kuma da tashi tsaye, a ci gaba da sa ido.
To, jama'a, kun dai ji da bakinsu yanzu ta inda suka bullo. Suna gargaɗi, suna wa kwamitin shura wonin, suna gaya wa kwamitin shura abin da zai yi. Wannan raini ne ga gwamnati, cin fuska ne ga malaman da aka tara a kwamitin shura. An nuna ba ta san abin da suke yi ba, an nuna jahilai ne. Wani wawan ƙato ya ci ya ƙoshi, ya zo ya zaune ya ringa gaya wa gwamnati abin da za ta yi. Ka yi zanga-zanga, ka ce ga abin da kake so gwamnati ta yi maka, gwamnatin kuma ta biye maka, ta tsara, ta ce za ta yi. Yanzu ka zo ka ce ba ta iya ba, yanda ta tsara ba haka za a yi ba, kai ga yanda kake so ta yi. Kai asuwa, waye malaminka a Kano da zai ce kwamitin shura nan duk jahilai ne ba su iya ba, kai za ka gaya musu abin da za su yi? Katon titi biri da kai, waye kai a Kano? Shi yasa muke faɗa, muke ƙara faɗa. Kuma ba kwanan nan muka ga kwamitin shura sun roƙi jama'a su yi shiru da wannan maganar, a batta, a ƙyale gwamnati ta yi aikin ta, malamai su yi abin da ya dace ba, a ƙyale su. Wannan maganar na ji daɗin ta, magana da sagage magana ce mai kyau, da malaman waje da ko ina, a ƙyale wannan cece kucan, maganar ba za ta wuce bayan ana ta wannan cece kucan. A jira tun da an yi tsari na masu ilimi da hankali sai abin da ya dace. To ku wawayen iyayen da ba za ku ƙyale gwamnati ta yi aikin ta ba, ku jahilan iyaye da kuka raina wa'annan malaman na kwamitin shura, malaman izala uku huɗu ne ina jin a ciki, wajen guda nawa duk naku ne, duk ba ku yarda da ilimin su ba, ba su iya ba, ko ya ga mutane za su abu biyar ya faɗa. Na farko ya ce ba fa maganar muƙabala za a yi ba. Tun jiya muka ji wannan jita-jitar cewa an rasa wanda zai iya tsayawa ya kalubalanci Malam Lawan. Borin kunya banza, borin kunya wofi. Ka daina wannan kama kaman da shure-shure, wallahi sai asirin ku ya tona a wannan karan. Kaza ta tuwo ta kwakwalo wukar da za ta yanka ta, mu kuma mu fita mu faɗa mata gindi. Duk yanda za ku zame sai an yi wannan zaman, sai kun turo ko jahilin cikin ku ne. Tun yau kwana uku muke jin waiwai da jita-jita, sun rasa wanda za su iya cewa kai muka zaɓa zaɓakurin da za ka je ka ƙalubalanci Malam Lawan ku tattauna. To mun faɗa a Facebook aka ce ƙarya ne na muka ci, to kai Allah ya kama wani sun fito sun faɗa da bakin su, kun ji. Wannan muƙabalar ba su da wanda zai iya tsayawa ya ƙure Malam Lawan, ko dan ya fi su ilimi ko dan akan gaskiya yake, ba za su iya ba. Yanzu da muka faɗa a Facebook aka ce ƙarya muke, yanzu ga su suna faɗi da bakin su. Su muƙabala ba ita za a yi ba. Ku ji ma magana sa ta biyu, ku ɗan taro, ice ba magana da tafai za a yi ba. Ajuwawan banza wawan mai to maganar da za a yi, maganar moran ka za a yi da ci a goshi titibiri, maganar da tafai za a yi. Dama mun faɗa, in dai za ka ce da ɗan ɗariƙa to a zo a baje littafi a kafa hujja, to ka gama da ka tona ba asiri. Yanzu ga da bakinsa, in mu an ce ƙarya muke musu, ga da bakinsa iya sa kafa iya ture littafi, wai ba maganar littattafai za a yi ba. Ka ji dan Allah abin kunya a ɗariƙa. Na faɗa dama, duk masu bin bidiyo na za su na faɗa wancan satin. Na ce in dai matasa ne a malaman jihar Kano, ni ban san wanda ɗariƙa za su ce je ka tsaya gaban malam ku tattauna ba. Ya magana ta zo ko ba ta zo ba? Kun ga an zo gurin? Babu. Waye? Tun jiya muka samu labarin sun ce kwamitin shura ya yi wa malam tambayi da kansa, su suna da wasu uzurruka ba za su zo ba. Babu. Zancen banza, wai ba magana da tafai za ta magana da za yi. Abu na gaba ya ce kwatanta annabi da 'ya'yan ana daidai ne ba daidai ba ne ba, bawan Allah. Mutumin kirki mai san annabi.
So ake ka zo gun muƙabalar ka tabbatar da inda ya kwatanta annabi da 'ya'yan arnarin da tumakai. Kai jahili ne, baka yi karatu ba. Da akwai abin da a ilimi muke cewa tashbihi. Tashbihi shine ya mutunta, ya kwatanta annabi da kaza. To tashbihi din iya da sharuɗa da ƙa'idoji da sharuɗansa da rukunansa da sai ya cika sannan ya zama tashbihi. Ka zo gun muƙabalar shi kanta tashbihin, duk da yake kan da ba su satar amsa. Jahilan banza, jahilan wai, bari ba wannan topic din. Bayan an yi zaman ko sun kasa, zan zo ku riƙe ku ja layi a nan gurin. Zan zo in gaya muku maye tashbihi. Idan ka ce na kwatanta wani da kaza, to menene tashbihi? Kuma ya ake kaso nawa ne? Kowanne ɗaya daga cikin kasan tashbihi iya da ka'idar da sai ya cika sannan zaka tabbatar na yi tashbihi. Titibiri ba haka abin yake ba. Littafin da kake cewa ba za a yi magana littafi ba, shi za a yi. Abu na gaba, ya ce yana godiya da gwamnan Kano da mataimakin gwamna akan san annabi. Ƙarya kake yi. Ka ce kana roƙon su su ajiye muƙabala kawai su ci da ƙarfi, tunda su gwamnati ne suka san su yi ƙarfa ƙarfa, tunda kowane mataimakin gwamna ya nuna cewa shi naku ne, siyasa ya sa a cikin abu. Ka fito fili ka faɗa. In soyayya annabi ce, annabin a familin ka yake da ya kai wa gwamna godiya dan yana son sa, shi gwamnan kafiri game da yi ba gidaje wanda dabarar zancen ma baka da ita. Gwamnan da mataimakin gwamnan su ba musulmai ba ne ba. In sun so annabin sai ka zo kai musu godiya. Waye kai a gurin annabi? Wane ne kai a gurin annabi? Yanzu mataimakin, yanzu gwamnan Kano in ya so annabi sai na je neman godiya? Me na mai da gwamnan Kano? Ai Abba masoyin annabi ne, ko ma masoyin annabi ne, muna musu kyakkyawan zato. Sun ma fi ka san annabi, mu haka muke musu kyakkyawan zato. Saboda haka ba za ka yaudari mutanen da sun fi ka ilimi, sun fi ka gogewa, gogewa ta sa har sun zama gwamnoni da mataimakin gwamna. Ba za ka yi musu dabarar zance ba. Sun san me kake nufi, ba za su taimake ka ba. Ka zo da littafi ka taimake kanka, jahili. Ba ku da ilimi, kun kare a diwa ne in fulaji ishiriniya, ba ku karatu ba. Yau ga rana ta da ba ta ƙarya. Yanda muka turo Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, hayaƙi fidda na kogo, kifi na ganin ka mai tarko ba, Allah ya ƙara lafiya. Yanda muka turo shi ya zo gun Abdul Jabbar, isa shi a gaba, ice ka sa mana ta ranar mu zo mu ɗaya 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 da wannan matsalar da kake kawowa wata ba ta cikin topic. Haka muke so ku turo wani jarumin a cikin ku mai ilimi ya zo ya kalli Malam Lawan ya ce mi ɗaya ɗaya da matsalar. Ba za su iya ba. Malam Lawan, ka je kai kwance ka kai bacci, ka daina bahasi, ka daina bincike akan wannan matsalar. Idan ma kana yi, mai da hankali akan Jawahirul Ma'ani, wallahi ba za su zo ba. Sun ce a ajiye maganar muƙabala, a ajiye maganar littafi. Sai kira na zuwa ga hukuma. Yaya hukumar DSS da 'yan sanda suna ji wani wanda ba hukuma ba yana cewa al'umma su zo su sa ido su ga an yi kaza? Ba fa hukuma yake za ta sa ido ba, ba hukuma yake kira ta sa ido ta ga an yi kaza ba. Al'umma gari yake tunzurawa su zo su sa ido da kansu su ga sai an musu kaza. Yanzu wannan wane ne shi a Kano da ike so ce da al'umma su zo su sa ido su yi tsaye dole sai an musu abu kaza, kuma i zaɓi abin da shi za a yi? Ya ce al'umma ta zo, mutanen Kano su zo su sa ido su tabbatar an hukunta Malam Lawan. Ma'ana ko ba shi da laifi, in ko ba a hukunta ba, al'umma su yi abin da za su da kansu. Ina kira ga hukuma, irin wayannan abubuwan da ake yin shiru, yan ɗariƙa su ne mana, kuma in mun mai da martani a ce za a kama mu, wannan abin ba adalci ba ne ba. Kwanan nan Malam Lawan ya je Kabo Local Government, ya ce idan hukuma ba ta ɗaukan mataki akan ƙone mana masallatai da ta'addanci da ake mana, mu ma muna da wawayen da za mu iya turawa su ɗau mataki akan wannan magana. Sai da aka kama Malam Lawan. Hukuma, ahli sunna ba taɓa tare tarzoma ba, amma ku za ku ba da haɗin kai zaman lafiya ya ɗore. Malam Lawan ba ta yi jama'a na yi kira gobe a fito ba, ta yi idan hukuma tana zura ido ba ta ɗaukan mataki akan wannan mutanen da suke mai ta'addanci, mu ma za mu sa yara su ɗauka da kansu akan haka ko kamai. Yanzu ga wannan iya tunzura mutanensu akan su zo da kansu ta ɗau mataki, dole ga abin da za a yi musu. Kun yi shiru ba ku komai ba. Yanzu ran da suka zo suka tayi tsayen da ikiransu suka zo za su ɗau mataki a karan kanmu, haka kuke so mu ko kare kanmu za mu? Ya kamata hukuma ta mana adalci akan wannan. Mu ba mu tayin hankali, ba ma tarzoma, amma kan mutum ya ce ƙohi Izo ya ringa tunziri, iya tunzura mutane su yi wa wani malami ta'addanci, ko mu ga hukuma ta yi shiru. Ya kamata kira na ga hukuma, in saƙon nan ya je, ta nemi full bidiyon wannan bawan Allah, ba wannan da na yanko point ɗin da nake so in magana ba. Ta ji in akwai abin da ya kamata ta yi, ta yi. In kuma ni ne ban fahimta ba, babu hurumin hukuma, bai kamata a taka mun burki ba, to a ƙyale shi.